Kashe gobara ta jihar Borno har tana shiga kasuwa tana fesa ruwa akan hanyoyi da kuma mutane da sauran saboda a samu sauƙin zafin rana da ake fuskanta a nan. Ko mutane ɗaiɗai kuma a cikin gari za ga wani lokacin suna siyan ruwa suna zubawa a cikin su. Yara masu yin azumi yawan su ya ragu. Dan ko a gida wasu saboda su ba 'ya'yansu kariya din sukan ce su kar su ɗau azumi. Sunana Ibrahim Gaidan Babagana. To a gaskiya magana da ake ta rana na zafin temperature, gaskiya wannan ba ƙarya ba ne. Ana fuskantar rana sosai mai zafi a da wannan a jihar Borno, wato a nan babban birnin jihar Borno, wato Maiduguri kenan. Dan digiri din yakan kai daga 43 har zuwa 45 ma. Dan ina ba zan manta ba, kwana 2 da suka wuce a Monday Market, kamar yadda ka faɗa ka ji daga labarai cewa hukumar kashe gobara ta jihar Borno har tana shiga kasuwa tana fesa ruwa akan hanyoyi da kuma mutane da sauran saboda a samu sauƙin zafin rana da ake fuskanta a nan. Ko mutane ɗaiɗai kuma a cikin gari za ga wani lokacin suna siyan ruwa suna zubawa a cikin su saboda samu sauƙin wannan rana da ake fuskanta a nan. Gaskiya ba ƙarya ana fuskantar rana kamar yadda ka samu labari.
To misali, Da me gaskiyar rahoton cewa wasu ma har suna iya ajiye azumin su?
Gaskiya ne wannan. Eh to wannan ne ba ni da tabbacin akan jama'a suna aje azumi ko ba su ajiyewa, amma dai rana kam gaskiya mutane suna sha, tunda kaga ko mutum ya aza azumi ba abu ne da zai fito ya bayyana maka cewa ya aje azumi ba, tunda duk gari ana azumi. Amma dai gaskiya ana fuskantar matsananciyar rana a nan.
Sai dai kafin wannan lokaci, wai kamar yadda masana irin yanayi suke faɗin cewa Borno ana iya samun zafin rana 42 degrees Celsius, wato ma'auni na Celsius, da kuma 41 haka zuwa 40, amma nan kara ana kamar ya kai 44 ma har zuwa fiye da haka.
Ai akwai ranar da ya kai har 45 ma'ana. Majority na abin da muke samu 43, 44, 43, 44. Sai rana ko ɗaiɗai ko wanda za ga an samu 41 ko 42. Amma mafi yawanci 43, 44, sai ranaku biyu da ba zan manta ba har ya kai 45 shine wanda mutane suka fi shan wahala gaskiya ce.
Ban sani ba ko Gaidam ya iya nazarta wani abu cewa shin kafin wannan azumin akwai azumin da aka shiga aka yi shi a zafin rana haka a Borno, ko wannan ko ka fahimtar haka?
Gaskiya na yi azumuka da yawa a cikin garin Maiduguri. Gaskiya ni dai ba zan iya cewa akwai wanda ya kai wannan tsananin zafin rana ba gaskiya. Dan za ka ji wani lokacin iska ta ɗauke ko kana kasan bishiya za ka ji babu alamun wani sauƙi, rana ce ko iska ta zo za ka ji ta da zafi. Shekarun baya an ɗan yi zafi amma gaskiya bai kai na wannan shekaran ba. Mutane suna alakanta shi da irin tsara bishiyoyi da ake yi da sauransu da menene da kuma dai abin da masana na abubuwan yanayi da kuma wannan suke faɗa. Amma gaskiya wannan shekarar gaskiya an sha zafi fiye da sauran shekarun baya.
Kamar an samu rahoton mutuwa ko kuma wani tsananin wuya ta sa an garzaya da wasu asibiti?
Eh to ba mu samu rahoto na a ce wasu sun rasu tsananin saboda tsananin zafi ba, sai dai kuma irin cututtuka wanda zafi zai iya ta'azzara su su tashi, za ga mutane suna zuwa asibiti zuwa karɓan magani, ko kuma ga a kemis suna cika an sha ruwa karɓan magani da sauransu.
Kamar yara a nan irin su Kano, Jigawa, Kaduna da muke ɗan cikin ba ma fuskantar zafin rana kamar ku. Yara suna iya yin azumi wani rabin rana, wani kaga yayi ɗaya biyu haka. Ku yanzu kenan a nan yara sai dai ma a riƙa samun musu guri wanda yake za su ƙauracewa ko kuma za su samu sauƙi da zafin rana, ko yaya?
Gaskiya ne, kamar a can ɗin ma akan samu yara suna yi, amma a wannan shekarar ni dai a yadda na fuskanta, musamman a cikin inda nake zagaye ina al'amura da ayyukana, na ga alaman yara masu yin azumi yawan su ya ragu. Dan ko a gida wasu saboda su ba 'ya'yansu kariya din sukan ce su kar su ɗau azumi. Dan sabanin da za ga yaro ƙarami zai iya ɗaukan azumi duka ko ya 20 ma, amma yanzu za ga yara sun yi ɗaya, biyu, uku shikenan za a ce su bari saboda kar ya ji musu ciwo ko kuma saboda rashin sabunta da rashin girma da ƙwarin jiki, za a ce to su ajiye azumin su bari saboda tsananin zafin rana.
Kamar mata
Wasu ma suna azumi, kagan an tashi aiki ba wanda za a aika a gida. Manya na azumi, yara ma na azumi.
To,
To, saboda irin wannan dalilin.
Kamar mata fa, tunda su suna cikin gida suke, wasu ka ce ma an akwai matsala ta sare bishiyoyi a cikin gidaje, ba kasafai za ka samu bishiyoyi ba. Ya ka fuskanci yadda mata suke azumi wannan ibada a cikin wannan zafin rana?
Gaskiya sun mata da yawa sun bayyana su saboda suna cewa akwai zafi, kamar wanda suke a gidaje wanda suke a kuntace, babu yalwataccen fili kuma babu wani bishiya da aka dasa don samun irin wannan sauƙin yanayi. Gaskiya suna shiga wani hali, musamman daga irin lokacin ƙarfe 10 nan rana ta fara zuwa har za ga irin ƙarfe 3 zuwa, to in 4 zuwa 5 ɗin nan a la'asar, kamar irin wannan lokacin shine sauƙin da ake samu. Kuma Allah cikin ikonsa in dare yayi sai ga garin kuma ya sauko.
Amma fa gaskiya daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 4:30, to gaskiya ana cikin tsananin rana sosai, dan mu rana tana fitowa da wuri da nan gari yana wayewa da wuri.
To kamar
Sabanin jihohin da suke Northwest.
Kamar ɗaliban da suke jami'o'i da makarantu fa, haka ya sa an rufe wasu ko kuma a ɗan rage lokutan darasu?
Gaskiya ne, kamar ni ma malami ne daga cikin jami'o'in jami'a ta nan jihar Maiduguri, kenan.
Na sani, na sani ƙwarai.
To wannan ya sa an rage timetable gaskiya. Sabanin da ana fara karatu ƙarfe 8, an mai da shi zuwa ƙarfe 10, kuma ana tashi ƙarfe 2. Hatta aikin ofis ma haka aka mai da shi. To amma duk da haka, wato adadin ɗaliban da suke zuwa makarantar gaskiya ya ragu. Dan ajin da zaka samu mutum 200, 300 suna zuwa, da azumin nan in ka je zaka ga bai fi mutum 40, 50 ba. Saboda wannan yanayin rana da sauransu da menene. Wasu in sun zo kuma za ga wanda suke zuwa in sun zo da safe, to fa ba za su tafi ba sai da yamma ko da an tashi daga makaranta, saboda suna gudun shiga cikin rana. To gaskiya wannan tsananin ranan yayi affecting din academic activities a makarantu da yawa.
To muna godiya, Malam Ibrahim. A ƙarshe, kamar menene saƙonka ga shi gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, musamman wajen ganin ya ja hankalin al'umma an dasa bishiyoyi, tunda mu nan gashi su Ismail Awal suna ta ƙoƙari wajen a dasa bishiyoyi a jihar Kano? Shin kamar wani kira kake da shi akan shi ma ya himmatu wajen samar da bishiyoyi kafin wata shekarar a jihar Borno, tunda wannan ya taimaka wajen wannan zafin rana?
Na'am, to a gaskiya shi Professor Babagana Umara Zulum yana matuƙar ƙoƙari wajen yaƙa irin wayannan abubuwan da ake fama da shi. Dan na sha gani an sha gayyatarsa, kuma mun sha gani mun halatta inda yake zuwa muke zuwa. Ana irin wayannan abubuwan dan ganin cewa ci gaban al'umma, dasa bishiyoyi da sauransu. To amma ka san irin wannan aikin shi abu ne da baya kaɗan, yana buƙata a ci gaba da yin sa yau da gobe, kullum da kullum. To kiran da za mu yi a gare shi shine ya ci gaba a faɗaɗa sauran matasa da kuma irin wayannan NGOs da suke zuwa don irin wayannan ayyukan, a agaza musu, a tallafa musu. Duk inda ya kamata a ce an dasa bishiyoyi, a dasa bishiyoyi, saboda shekara mai zuwa muga an samu ragowar irin wannan tsananin rana da aka fuskanta a wannan shekara, insha Allah.